Idan karuwa ko wani mai aikata sabo ya kawo kuɗi gida aka ci abinci, ko ya bani na ci tare da shi, kuɗin fa ta yadda aka samu, mai matsayin wanda ya ci kuɗin ko abincin? Ai dama in dai mace tana karuwanci, ai sai a yi mata wa'azi ta daina, kuma a tambaye ta dalilin da yasa take yi don a taimake ta ta daina. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya hana neman kuɗi ta hanya uku. Hulwanul kahin, ko ya hana mutum ya dinga bokanci yana ci da iyalansa. Wa maharul bage, ya hana mace ta dinga karuwanci tana ci da kanta. Me na ukun ma? A shi ne dai na faɗa, maharul bagai da hulwanul kahin, uku ne dai a hadisin. A hadisin musamman ya zo da waɗannan abubuwan guda uku, biyu dai na iya tunowa yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lissafa su cewa kada mutum ya zama yana neman kuɗi da karuwanci ko yana neman kuɗi da bokanci. To kaga muhallin shahid ya fito a hadisin cewa bai kamata mace ta ce sana'a, ce me sana'a ki, ta ce karuwanci. Tunda akwai ƙasashen da ake wa mace rijista, a buɗe mata fayil, a ba ta ID card, cewa karuwancinta gwamnati ma tana karɓar revenue na karuwancin da take. Zaka 'yan sanda sun zo za su yi kame, abinda suke tambaya, wace ce take da rijista, wace ce mara rijista, wace ce take biyan gwamnati haraji a karuwancin take, wace ce ba ta biyan haraji, wace ce aka wa rijista, wace ce ba a yi mata ba. Ta ba da ID card ɗinta, sai ce to ke tafi, ke kina da rijista. To kaga wannan a musulunci baya halatta. Kada a bari mace ta kaskanta ko ta wulaƙanta har ta kai cewa da zina take ci da kanta. In a taru a taimake ta, a hana ta wannan zina, a hana ta, a raba ta da wannan zina. An ce an taɓa yin wani malami a wata ƙasa, shi da ya tashi wa'azi sai ya je gidan karuwai. Aka ce ga malam a gidan karuwai. Ije za a gudu, ya ce a ku tsaya, na zo ne in koya muku yadda ake sallah da kuma tsarki, wankan janaba da wankan haida. Sai kowace ta zauna, tunda bai zo ya hana karuwanci ba yanzu. Suka zauna ya musu bayani, to duk karuwancin da za ku yi lokacin sallah ya, don girman Allah ku dinga yin sallah. Kuma kun yi karuwancin, don Allah ku dinga yin wanka na janaba. Kuma don Allah in kuna al'ada ka ai karuwanci da ku, ku bari sai ta ɗauki. Iya abin da na zo in koya muku kenan, in ba ku gane ba ku yi tambaya. Suka zauna suka ji, suka ce eh to malam gaskiya ne, eh kuma wannan ya kamata a kula da sallah kam. Ashe ba su gane ba, sallar ce za ta hana karuwancin. Sallar ce. Suka ce to shikenan malamin ma ce kuma alƙawarin wannan. Suka ce mun yi alƙawari. Ce to shikenan. Wallahi malam abin mamaki, suna faɗa a tarihinsa, a lokacin da yake sai da kusan karuwai 2,000 suka daina karuwanci sakamakon irin nasa nau'in wa'azin. Kuma sai wata ta zo da kanta, to malam baka ce mana kuma bayan sallar ta shige ta, ce malam baka yi mana bayani akan abin da muke ba, shi kuma mun san dai ba kyau, to amma sai ce ai ba a zo, wato kin gano ba kyau kenan. Ce wallahi malam da wallahi to ke me yasa ki ma abin tun farko? Wata ta ce rashin gata, wata ta ce gata, wata ta ce maraici, wata ta ce mutuwa aure. Sai ce to yanzu kenan tun kin gano ba kyau, nawa kika tara da shi, nawa ne a akawun ɗinki? Ce wallahi malam ko kwabo na cin abinci ma wani ma ya zo bashi yake yi sai ya tara. To shikenan yanzu in aka yi miki wata hanya za ki samu wani abu da zai riƙe ki ko da bai kai wancan da yake samu ba, za ki bari? Ta ce eh. Ce to dama muna da ma'aikata ta koyar da ɗinki da saƙa, gobe ki tafi can ki je a koya miki saƙa, in kin gama za mu baki keke kyauta ki dinga yin sana'a. Mu kuma abin da kika yi sana'ar, kika yi saƙa ko kuka yi ɗinkin, mu kuma za mu dinga siya muna kaiwa kasuwa. Muna da kamfanin da zai zo isara a gurin ki don kar ki rasa wanda za ki siyarwa. Ba na ba ku kisa wani malami ba Wanda wata ta zo ta shiga islamiyarsa, da ta shiga islamiyarsa kullum ta fi kowace mace zuwa da wuri, ga hijabinta ga niƙabinta har ƙasa, kuma take zuwa da wuri ta share makarantar, ta koma gefe ta zauna. In ana karatu sai ga ta fi kowace mace nutsuwa da mai da hankali akan karatun da yawan tambayoyi. Sai ce a bincika masa, wai wannan mata aure ce ko bazawara ce ko budurwa ce? Sai mata suka tuntube ta, tace ita bazawara ce. Ita to wannan da gani mutuniyar kirki ce, tana tambaya tana kuka, tana tambaya tana neman ƙarin bayani, ga nutsuwa ga hankali. Sai kira, sai ya ce to da Allah ya mata magana, malam yana so ya zo su tattauna. Da malam ya ce masa gaskiya malam ba zai yi ba, ba zai yi ba, ni ba aure na zo ba, ni na zo in koyi addini ne, na yi abubuwa da yawa a baya marasa kyau, kuma kai ma an ka ji su ba za ka aure ni ba. Ta ce kai mafi muni ma na yi karuwanci, kaga shi ne mafi muni ga mace. Saboda haka ni ba zan yi aure ba yanzu, neman kawai Allah yi min gafara, ya yafe min abin da na yi a baya nake nema kawai. Malai ce to ai mu ma duk mun yi laifuffuka iri iri, wani ma wataƙila ya yi shirka da ta fara ki muni, saboda haka wannan ba zai hana ki aure ba, kar ki karya zuciyarki. Malam da ya shawo kanta ta yadda za ta aure shi. Aka je duk aka yi gwaje-gwaje, lafiyar talau, malam ya aure ta. Tunda malam ya aure ta, malam sai ta juya wannan dabarun nata na da wadda ta yi amfani da su a da, sai ta yi amfani da su a cikin aure. Ta yi wa malam wanki, ta yi wa malam wanka, ta taje wa malam gashi, ta yi masa aski, ta yi masa guga, ta yi wa malam guga, ta goge masa takalminsa. Malam ya daina zuwa wajen aski, ita take masa aski, ita take masa guga, ita take masa wanki, ta gyara gemun nan, duk gemun nan da yake kakkarewa. Aga malam sai ƙara kyau yake. Malam ana tafa a haka, ga kwana sallah, ga kula da ba inda take zuwa, ba kawa ba kowa. Sai da ta samu ciki sai Allah ya mata rasuwa. Shine malam ya zo ya dinga kuka, ya dinga kuka akan rasuwarta. Ya je kan kabarinta bayan an mata jana'iza, ya tsaya yana ta kuka, yana ni ne shaida ki a gaban Allah, kin yi kyakkyawan tuba, kin yi aure na gaskiya, kin riƙe mijinki da kyau, Allah ya sa ki aljannar firdausi. Yanzu ko malam yana so ya samu irinta. Idan ya je in ya ga wata mai nutsuwa, isa aka bisa musu ki aka ce bazawara ce, in ya sai ce an ɗan taɓa karuwanci. Ya ce a'udhu billah, a'udhu billah mala, a'udhu billah. Ya ce a'a, wai aka tuba. Wai yana ga wannan halin da wannan ɗabi'ar ba kowace mace ce take iya haɗa addini da kuma kula da miji ba. Duk sai ga addini ba kula, wata kuma ga kula ba addini. Saboda haka wani da Allah ba shi iya wa'azi ga 'yan daba, sai ga duk ya jawo su. Wani ya iya wa'azi ga 'yan kasuwa, wani ya iya wa'azi ga malamai, wani ya iya ga talakawa, wani ya iya ga shugabanni. Ko akwai inda Allah hore masa yana da kalmomin da zai jawo mutane ya ɗora su akan gaskiya. To shi yasa wannan ba za a yanke wannan ba. Saboda haka ai mata da'awa, ai mata wa'azi, a daina kyamata. Kun san mu Hausawa, ko mu ce al'ummar mu tana da wani abu guda uku, har yanzu ina jin haushin abin nan. Na ɗaya, duk wanda ya taɓa yin saɓo a baya tuba, to ba za a manta da wannan saɓon ba. Wata ran sai an masa gori da shi. Kai da ba yana yaro ya yi shaye-shaye ba, ba ya yi daba ba, ba ya taɓa sata akuya unguwarmu ba, ba ya taɓa yin, ko ya zama babban malami ko babban shugaba ko ɗan siyasa ko duk abin da ka taɓa zama, sai an zo an maka wannan tonan sililin a baya. Ko ba a yi? To kun kuma kan musulunta, wanda ya musulunta shi ma ya zo a ce tubabbe ne fa. Wata rama ba shi ne tubabban ba, babansa ne tubabban, ko babansa ne ya tuba. Tuba kuma daraja ce, kima ce. Sahabban manzo Allah duka tuba suka yi. Ba wanda duk ba haife su a musulunci ba, wannan da muke cewa radiyallahu anhu, Abubakar, Umar, Usman, duka Ali, duka waɗannan sahabban da manyan da ƴan aljannan da waye da waɗanda suka yi Badar, suka yi Uhudu, duk zuwa suka karɓi musulunci. Amma sai a wa mutum gori wai ya musulunta, ana masa gori.
Ai tubabbe ne. Ko a ce babansa tubabbe ne, ai tubabbu ne. Ka a ce a ai kakansa ma tubabbe ne. Tuban ya zama laifi. To sannan na uku, kabila. Diya da ka kai ga darajarka, ga kimarka, da mutuncinka, da addininka, da takawakan, an tashi lata sai a ce kabila ne. Wallahi ana gulmace, wallahi ai kabila ne. Kaka ce wani kayi laifi har da wani sirrantawa. Wallahi ai baka sani ba, wallahi ai kabila ne. Allah muna da gyara sosai. Wai an cuce ka kenan har da wani ɗan sirrantawa, ai kabila ne. Ah, kabila ne, eh shikenan. Wa an rushe ka kenan. Kuma shi ma fa kabilan ne. Inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila akramaka. Kai ma kabila ne. Bahaushe kabila ne, Bayarabe kabila ne, Inyamuri kabila ne, Fulatani kabila ne, Kanuri, duk kowa ma Allah ya ce dukkan ku kabilu ne. Amma kawai kai sai ka ware kanka kalwa ne ka ce masa wai kabila, kabila Balarabe, kabila Bahaushe, kabila kaza. Amma kawai mutum ya rena ma wai sai ya ce wai kai kabila ne. To kabilan kai kai wa kanka. Allah ne ya rarraba mu, ya zuba mu a yankuna, kabilu, iyaye, gurin zama, launi, ƙasa, yare, duka waɗannan. Wa min ayati khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Halittar sama da ƙasa da bambancin yarenku da launin fatarku, Allah ya ce aya ce. Kenan kaga kana wasa da ayar Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.